أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Farko, dumbin godiya da yabo su tabbata ga Ubangijin talikai, mai kowa mai komai, tsira da aminci kuma su tabbata a bisa ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama da shi da iyalan gidansa duka baki ɗaya. Yan uwaye na na wannan daddali, wanga gida mai albarka, ina yi muku gaisuwa na musulunci, gaisuwa na mutanen aljanna, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan dukkanmu kowa ya tashi lafiya da shi da iyalansa duka baki ɗaya. Muna roƙon Ubangiji Allah ya sa haka nan ne. Kuma akwai abin da ba za a rasa ba na waɗanda ba su da lafiya, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Allah ya sa albarka cikin dukkan maganin da za su sha. Idan mu muna da lafiya da Allah muna da waɗanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Kuma masu lafiya, Allah ya kara mana lafiya, ya kara mu kuma a cikin addininsa, ya kara mu cikin tsoronsa. Yan uwaye, ina jin yau safiyan nan kalman da nake da shi zan yi ko kuma zan fadakar da kaina da fadakar da sauran yan uwaye shine batun tuba. Batun tuba yau nake so in yi tunasar da kanmu. Shine ina jin mako wancan da ya wuce mun yi magana game da batun hada Allah da wani, ikhlasi, salkaka Allah, yanda za mu salkake Allah, kada mu hada shi da kowa, mu yadda da Allah, mu saya mai shi kade, dukkan lamarinmu duka mu doke mu ba Allah. Allah ya yarda yau kuma za mu yi magana game da batun tuba. Saboda Allah ya san yadda muke, ya san mu bayinsa ne, ya san mu masu kuskure ne, ya san mu masu laifi ne. Saboda shi she buɗe muna kofan tuba. Babu wani abin da mutum zai yi ya ga ga yawan shi, wanga laifuffuka nan gade Allah ba zai yafe mini ba. La, duk inda laifinka ya kai ma dama gara-gara bai kai maka ba, har ka roki Allah tuba, insha Allahu Allah shi gafuru rahimu ne. Amma Allah bai son bajinta da laifi. Allah bai son mutum ya yi ta gadara da laifi. Allah bai son mutum ya yi ta gadara ko kuma takama da sabon Allah. Yana son bayi masu kakkar da kansu a lokacin da suka yi laifi. Allah na son bayin da idan sun yi laifi su yi sauri su komo su gane cewa abin da suka yin ga laifi ne, su nemi gafara. Shi sa Allah ya buɗe muna kofofin tuba. Kamar da aka ce, wai kullu ibn Adam khata, dukkan ibn Adama duka khata'un, dukkan mu masu laifi ne, masu kuskure ne. Wani na laifi akan jahilci bai sani ba.
Bai sani ba ne ya sa ya yi. Wasu kuma, wani kuma na laifi a kan da gangan, ya sani amma barin yi, ai ba komi ba ne. Wani kuma yana fadawa cikin laifin tukunna hankalin shi ya zo cikin kanshi. Amma duka-duka abinda Allah ke so tare da mu shine mu zamo bayi masu nadama da laifuffukan da muka aikata, mu zamo bayi masu tsoron shi, mu zamo bayi masu komowa. Ko ina mutum ka ka san baka da wuri, la malja wala manji minka illa ilaik, ba inda zaka tafi shi dai wurin Allah. Shi yasa Allah nan ne ya kamata ka yi mai ka roki gafara a wurin shi. Kamar yadda gashi na yau mun zo muna rayuwa cikin rayuwar duniya, ka ci ko ka samu ko baka samu ba, ko kana da arziki ko baka da arziki, ko kai yaya kake dai, ƙarshen ka wurin Allah nan ne. Shi sa Allah nan ya kamata kowane lokaci. To in dai mun san makoman mu wurin shi ne, kulli yaumi inda mahma kana lamarin mu duka ya kai, ya zamo game da Allah nan ne za mu koma, mu yi sauri mu koma. Shi yasa maluma suka ce wai tuba wajibi ne a kai mutum, kai tuba kan dukkan laifuffukanka. Ana akwai tuba tsakanin Allah bawa da Allahn shi, akwai tuba tsakanin bawa da dan uwan shi Ibnu Adam. Tuban biyu ne: tuba tsakanin bawa da Allah, abinda kai ma Allah ka roki Allah ya yafe maka, haka kuma Allah kuma she ba da dama kuma ka kuma nemi yafewa tsakaninka da dan uwanka. Amma yau muna so mu yi tuba ne tsakaninmu da Allah, magana batun tsakaninmu da Allah. Ya so idan Allah ya yarda, wata ran mu ko wani lokaci za mu yi magana kuma tuba tsakaninmu da junanmu. Kuma ana so mutum ka idan ka yi tuba tsakaninka da Allah, ya zama tuban da za ka yin nan kana da damuwa kamin ka roki Allah, ka damu kaman da ban san abu kaza haramu ba ne, da ban san abu kaza Allah bai so ba, da ban san abu kaza Allah na fushi da shi ba, amma tun da na fada ciki. Ka zamo mai damuwa da irin wannan abin nan, ka zamo mai nadama, mai da na sani. Sa'annan kuma ka koma kuma ka yi niyya, insha Allahu wanga lamari abin da nake cikin gaba zan komo ciki ba. Wanga shine sharatin tuba. Kamar yadda Malam Mai Adari ya ce muna, ya ce wa shurutu tauba annadamu ala ma fata wa niyyata alla ya'uda ila dhanbi fima baqiya alaihi min umri wa an yatruka al-ma'siya fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Kamar da ya ce muna, wa sharatin tuba shine mutum yayi da na sani da abin da ya wuce, yayi da na sani, a na bata rayuwa na, ashe na bata rayuwa na da biye ga kan bokaye, na bata rayuwa na a cikin cin haramu, na bata rayuwa na ko kan zinace-zinace, na bata rayuwa na kai. She kai da na sani, annadamu ala ma fata, da abin da ya wuce. Na bata rayuwa na cikin rawan banza, na bata rayuwa na cikin wake, da na doki na koyi Alkur'ani. Wangan lokacin da ya wuce yanzu da Allah ya jawo hankali na ya komo da ni, ashe ya kamata ni da na sani. Allah ka yafe min da wanda na yi jiya. Sa'annan kuma ka yi alkawari, ka yi niyya cikin zuciyanka kama insha Allah wanga abu ba zan kara komowa. Mutum duka mai laifi ne, la'alla ka bar wani laifin, amma wani laifin daban kuma ka je ka yi. Amma wanga laifin dai da ka gane shi, baka san gobe cikin wani irin laifi za ka fada ba. Ba a so mutum ya niyya ya yi laifi, amma mutum duka mai laifi ne, kamar da na yi magana.
An ce dukkan Ibnu Adam, mu dukanmu khata'un ko khata, wa khairul khata'in at-tawwabun. Wai dukkanmu masu laifi ne, amma waɗanda suke fiyayyu cikin masu laifi, masu kuskuren nan, su ne masu tuba zuwa ga Allah. Allah na son tuba. Inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah ce shi yana son masu tuba. Allah wai yana so masu tuba, kuma yana son masu salkaka kansu. Kowane lokaci, yar uwa, ki zama kina salkaka kanki, kina tuba zuwa ga Allah, kina salkaka kanki ga barin kusantan abin da zai bata miki addinin musulunci ki, abin da zai kawo miki kunya ma a cikin rayuwanki, abin da zai kawo miki rashin daraja a cikin rayuwanki, abin da zai rage miki mutunci ma a cikin rayuwanki. Kamata ne mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye wannan abin. Allah ya sa mu gane. Shi yasa Allah yana kiran mu, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ce, ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Yace, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku tuba zuwa ga Allah tuba na zaren bunu, tuba na gaskiya, tuban da ba za a sake dawowa a ciki ba. Taubatan nasuha, ba tuban karya ba. Kana tuba cikin zuciyarka, kai da kanka ka san ba gaskiya kake yi ma kanka ba. A mu yi tuban da za mu tuba, zuciyanmu na kuka, zuciyanmu na nadama, muna gaya ma Allah, domin Allah na kusa da ke, ya fi igiyar wuyanki. Allah na